بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ina gaishe mu da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Gashi yau ma a wannan yammaci na Laraba, 5 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, 6 ga watan 4 na shekara ta 2022 miladiya. Allah ya sake haɗa mu da ku a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa na wannan shekara kuma a wannan bigire. Wannan kuma shine darasi na 5 daga cikin darussan karatun Alkur'ani a wannan masallaci a wannan shekara. Yau da yardar Allah za mu shiga kai tsaye cikin tafsirin Suratul Fatiha, wadda ita ce sura ta farko a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, wadda kuma da ita ne dukkan mai karatu yake farawa. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna neman tsarin Allah daga shaiɗan abin jefewa. Muna farawa kuma da sunan Allah ma'abocin rahama gamammiya, ma'abocin rahama keɓaɓɓiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Ar-Rahmanir Rahim, mai gamammiyar rahama kuma mai keɓaɓɓiyar rahama. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wa kai kaɗai muke bauta kuma wurinka kaɗai muke neman taimako. Ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu akan tafarki madaidaici. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, banda tafarkin waɗanda kai fushi da su, kuma banda tafarkin waɗanda suke ɓatattu. Wannan sura da kuka ji mun karanta kuma mun yi fassararta a taƙaice, ita ake ce mata Suratul Fatiha. Wannan sura, wannan suna nata yana ɗaya daga cikin manya-manyan sunayenta, amma ba shi kaɗai ba ne. Ana kiranta As-Sab'ul Mathani, haka Allah ya kira ta, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Haƙiƙa mun baka ayoyi bakwai na waɗanda ake yawan maimaita karatunsu, kuma mun baka Alƙur'ani mai girma. Ana kiranta Suratu Fatihatil Kitab. Hadisi ya tabbata daga Ubada ibn Samit, Allah ya ƙara yarda gare shi, cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga duk wanda bai karanta surar Fatihatul Kitabi ba. Ashe sunanta kenan. Ana kiranta da suna Ummul Qur'an, wato uwar Alqur'ani. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira, cikin Sahihul Bukhari da Muslim, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce: man salla salatan la yaqra'u fiha bi ummil qur'ani fa hiya khidaj. Duk wanda yayi wata sallah ko wata iri ce kuma bai karanta Ummul Qur'ani a cikin ta ba, to wannan sallar rusasshiya ce. Ashe sunanta Ummul Qur'an. Ana kiranta Ummul Kitab, uwar littafi. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, a cikin Sunanu Ibn Majah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullu salatin la yuqra'u fiha bi ummil kitabi fa hiya khidaj. Duk sallah da aka yi ta ba a karanta Ummul Kitabi ba, to wannan sallar rusasshiya ce. Ashe sunanta Ummul Kitab. Ana kiranta Suratu Salah, wato sallah gaba ɗayanta. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira, a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce: qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Na raba sallah kashi biyu, rabi nawa, rabi na bawa na. Fa idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yayin da bawa na ya zo sallah sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ni kuma sai in ce athna, sai in ce hamidani abdi, har zuwa ƙarshen hadisin. Ya ce qasamtu salata, kuma sai ya faɗi karatun Fatiha, sai nuna ashe Fatihar ita ce sallar, dalla ala anna salata min asma'il Fatiha. Wannan sura sura ce da aka saukar da ita a garin Makka, in ji mafi yawan malamai, waɗansu ma suka ce ijma'i ne, amma waɗansu sun ce a Madina, waɗansu kuma sun ce sau biyu aka saukar da ita, ɗaya a Makka, ɗaya a Madina. Kuma menene, an dai saukar da wannan sura tun kafin hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ko waɗanda suka ce an saukar da ita a Madina sun yarda da cewa Suratul Hijir a Makka aka saukar da ita, amma a cikin Suratul Hijir Allah ya riga ya ba da labarin tuntunin akwai Suratul Fatiha, don a cikin Suratul Hijir ne ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Ashe dama an saukar da ita a Makka tun kafin Suratul Hijir. Sannan kuma mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓo sallah kuma ya fara yin sallah tun yana Makka, lokacin da ya yi tafiyan nan mai ban mamaki wadda wanda wani bil adama bai taɓa yin irinta ba, tafiya daga birnin Makka zuwa birnin Falasɗin. Ya yi wannan tafiya a cikin dare ɗaya duka, kuma a cikin daren aka yi tafiya da shi daga ƙasar Falasɗinu daidai jikin masallacin nan mai alfarma na Baitul Maqdis zuwa sama ta ɗaya, zuwa sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, har zuwa ta bakwai. Daga can ya wuce zuwa Sidratul Muntaha, daga can ya wuce zuwa illa ma sha Allahu. Duk wannan tafiyar aka yi ta a cikin dare ɗaya ya karɓo sallah, kuma tun lokacin da ya karɓo aka fara yin sallah. Annabi ko sallallahu alaihi wasallama ya ce babu sallar da babu Fatiha. To ashe dama akwai Fatiha tun a Makka, shi yasa sallah ta zo ta same ta aka yi da ita. Wannan suke nuna cewa Suratul Fatihati makkiya ce. Wannan sura dukkan malamai sun yi ittifaki cewa tana da ayoyi guda bakwai, saboda Allah ma ya shaida cewa ayoyinta bakwai. Walaqad atainaka sab'an, lalle mun baka sura mai ayoyi bakwai. Sun yi saɓani ne a wajen ta yaya ake ƙidaya ayoyin, a ina za a tsaya a ce aya ta cika, amma ba su yi saɓani ba cewa ba za a wuce bakwai ba kuma ba za a yi ƙasa da bakwai ba. Wannan sura me take karantarwa? Tana karantar da komi.
Ya tabbata daga magabata, magana ce wadda aka samo ta daga wasu sahabbai wadda take da hukuncin rafa, wanda in ba a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ji ba, ba zai yiwu a faɗa ba. Waɗansu kuma suka ce magana ce da aka ji ta daga wurin magabata cikin tabi'ai kamar Alhassanul Basri da waɗansunsu, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tara ilimin mukan duniya gaba ɗaya a cikin littattafan da ya saukar wa annabawa. Ya saukar da littattafai guda 104. Waɗannan guda 104 sai ya tara somarin iliminsu a cikin littattafai guda huɗu: Zabura da Attaura da Injila da Alƙur'ani. Sai ya yi somarin duk ilimin da yake cikin littattafai guda hudun nan a cikin guda ɗaya: min qablu hudan linnas wa anzala al-furqan, shine Alƙur'ani. Sai ya yi somarin dukkan Alƙur'anin gaba ɗayansa a cikin Suratul Fatiha. Sannan ya yi somarin Suratul Fatiha a ayar tsakiya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Suka ce inna Allaha jama'a al-kutubal munazzalata fil Qur'an. Allah ya tara dukkan littattafan da ya saukar a baya, ya tara ilimin mukansu a cikin Alƙur'ani. Wa jama'a ilmal Qur'ani fil mufassal, ya tara dukkan ilimin Alƙur'ani kuma ya takaita shi a cikin surorin da ake ce musu al-mufassal, daga Qaf wal Qur'anil Majid har zuwa ƙarshen minal jinnati wan nas. Wa jama'a ilmal mufassal fi fatihatil kitab, sannan Allah ya tara ilimin surorin da ake ce al-mufassal a cikin Fatiha. Wa hiya sirrul Qur'an, wannan sura ita ce sirrin Alqur'ani. Wa jama'a ilma fatihatil kitabi fi sirriha, sannan ya tara sirrin Fatiha a cikin sirrin Fatihar. Sirrin Fatiha ita ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan ya nuna dukkan ilimin mutum ba zai gama iya ƙure tafsirin Suratul Fatiha ba, sai dai ya taɓa iya nasa ya bari. Ƙarshen ilimi yana komawa ga Allah. Wannan ya nuna dukkan iya bincike da duniya za ta yi ta hanyar ilimin addini da ilimin zamani, ba za a ƙure sirri na ilimi da yake ƙunshe a cikin Suratul Fatiha ba. Don haka kar ku yi tsammani za ku ji cikakken tafsirin Suratul Fatiha ne, za mu taɓa ne iya ɗan abin da Allah ya bamu, wa ma utitum min ilmi illa qalila. Amma dukkan ilimi yana komawa zuwa ga Allah ne. Wannan sura, abin da ya sa aka ce maka tana kunshe da dukkan ilimi shine dukkan ɓangarori na ilimi da ɗan adam zai iya samu yana cikin wannan sura. Bayani akan ilimin sanin Ubangiji shine ilimin da ya fi kowane ilimi nagarta da daraja da amfani, shine sanin wane ne mahalicci, kuma wane ne mai gudanar da halitta, kuma wane ne abin bauta wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai. Da haka ta fara, alhamdulillah, bayani akan ilimin sanin wane ne Allah, kuma kowane ilimi ga Allah yake komawa. Sannan surar ta yi magana akan halittun Allah gaba ɗaya tun daga na farko zuwa na ƙarshe, don ta ce al'alamin wa kullu ma siwallahi alam. Duk abin da ba Allah ba sunansa alam. In ka tara su gaba ɗaya su ne al'alamin. Surar ta tara sirrin ilimin dukkan halittun Allah da bil'adama da aljan da duk abin da Allah ya halitta wanda baka sani ba. Sannan kuma surar ta tara maka ilimin tauhidi tun daga kan tauhidul rububiyya, alhamdulillahi rabbi, zuwa tauhidul uluhiyya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zuwa tauhidul asma'i was sifat, ar-rahmanir rahim. Sannan surar ta tara ilimin duniya kamar yadda muka ce a cikin al'alamin, sai kuma ta tara ilimin lahira gaba ɗaya, maliki yawmiddin. Sannan kuma ta tara ilimin sanin bil'adama haƙiƙani bisa bambance-bambancensa na ƙudurin addini, bisa bambance-bambancensa na ilimi da jahilci, bisa bambance-bambancensu na nagarta da tsiya, bisa bambance-bambancensu na da da na yanzu, a cikin siratal ladina an'amta alaihim, mutanen kirki.
Ghairil maghdubi alaihim wala dallin, mutanen banza kowane iri ne, yana yan wakilce shi a cikin al-maghdubu alaihim da kuma ad-dallin. Mutanen banza suna yin aikin banza ne sakamakon ɗaya daga cikin abubuwa biyu, ko jahilci ko son rai. Duk wanda wato son rai ne bayan ya sani kuma yake aikata tsiya, yake da ilimi ko na addini ko na duniya, amma ya take saninsa ya yi ba daidai ba, to an wakilce shi a cikin ghairil maghdubi alaihim. Duk wanda kuma yake yin abin da ba daidai ba sakamakon rashin sani, jahilci, bai san komai ba, amma yake ji ya sani, kuma yake tinƙaho cewa ya sani, kuma har waɗansu suke binsa akan jahilci, to wannan an wakilce shi a cikin walad dallin. Sannan kuma duk wani mutumin kirki a duniya, da na da da na yanzu, tun daga kan annabawa zuwa mabiyansu, tun daga kan mutanen kirki da malamai zuwa almajiransu, dukkansu ba za su wuce cikin alladhina an'amta alaihim ba. Don haka sai zama wannan sura dukkan ilimi na sanin halittu da kuma bil'adama, wato ilimi na musamman da keke da keke a kansu, yana cikin sirrin wannan sura. Dukkan kuwa ilimi a duniya ai bincike yake yi, ko dai akan ilimin sanin Allah ko ilimin sanin halittun Allah, to duka kuma akwai a cikin wannan sura. Wannan shi yasa na ce muku wannan sura tana karantar da komi. A cikinta akwai kashe-kashen ilimin musuluncin nan guda huɗu: ilimin aƙida, ilimin ibada, ilimin shari'a da kuma ilimin akhlaq. An wakilci ilimin aƙida cikin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. An wakilci ilimin ibada a cikin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. An wakilci ilimin shari'a a cikin ihdinas siratal mustaqim, tafarki madaidaici wanda ya dace a bi, kuma wannan shine shari'ar Allah, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. To shari'ar Allah kuwa ita ce Allah ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce abi, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Sai kuma ilimin sanin ɗabi'u masu kyau, wanda duk Allah ya bashi ɗabi'a mai kyau, Allah ya masa ni'ima, siratal ladina an'amta alaihim kenan. Kowane mummunan ɗabi'a kuma yana cikin ɗabi'un ƴan almaghdubu alaihim ko kuma ad-dallin. Wannan ya nuna cewa suratul Fatiha ta haɗa dukkan sirrin ilimin addini, sannan ta haɗa sirrin duka ilimin duniya, da wanda ɗan adam zai iya bincikawa da ma wanda ya fi ƙarfin ɗan adam. Domin har zuwa yanzu nan binciken ɗan adam ya ƙure ne a ilimin kimiyya da fasaha, ba a samu ilimin da ya wuce haka ba. Har yanzu kuma ilimin kimiyya da fasaha bai shiga cikin alamul ghaibi ba. Iya abin da ya sani shine ilimi na zahiri wanda ake iya bincike a gani, a binciko ko da irin ido gululu wannan, ko kuma ido wanda ɗan adam ke iya samar da shi ƙari akan idon da ɗan adam ke da shi. Amma duk wani abu da yake cikin alamul ghaibi har yanzu kimiyya da fasaha ya gagara wajen gano shi. To har wannan akwai a cikin suratul Fatiha, banda ma ilimin addini kenan. Saboda halittun da Allah Maɗaukakin sarki ya yi kala shida ne, amma har yanzu binciken ɗan adam bai wuce akan guda uku ba daga ciki. Halittar Allah ta farko ita ce aljamadat, halittar abubuwa waɗanda ba sa motsi, abubuwan da ake ce musu abubuwan da ba sa da rai, in ji Bahaushe. Waɗannan abubuwa sun fara tun daga kan al'arshin Allah, shine akbarul makhluqati alal itlaq, mafi girman abin da Allah ya halitta kenan. Babu wata halittar Allah da take da girma kamar al'arshi, har zuwa abu na ƙarshe mafi ƙanƙanta, ƙwayan zarra da abin da yake ƙasa da ita, da Allah ya ce wala asghara min zalika, ko abin da yake ƙasa da ƙwayar zarra, tun daga kan mafi girma zuwa mafi ƙanƙanta. Ɗan adam a bincikensa ya iya gano ƙwayan zarra da abin da ke ƙasa da ita, amma bai gama ƙure abin da yake da girma ba, don har yanzu ɗan adam bai iya gano al'arshi ba, kuma ba zai taɓa gano shi ba.
Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya halicci alamul mala'ika, duniyar mala'iku, duk yana cikin al'alamin. Mala'iku waɗansu halittun Allah ne wanda kimiyya da fasaha ba za ta taɓa iya gano su ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su da haske kuma suna cikin al'alamin. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya halicci alamul jin, duniyar aljanu. Ita ma kimiyya bata san sa ba, ita ma kimiyya bata san su ba, saboda innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, dan adam baya iya ganin su. To wannan duniyar ita ma dan adam ba zai iya bincike akan ta ta hanyar kimiyya ba, amma ana iya bincike akan ta ko da ba ta hanyar ilimin addini ba. Idan akwai waɗanda za su iya, ko kimiyya za ta ci gaba a nan gaba har ta gano aljanu, a sa ana ganin su kiri da muzu, ta yanda gidanka in akwai aljanu za ka sa CCTV kana ganin su suna kai kawo. To muna jiran lokacin. Duk yana cikin sirrin Fatiha. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya halicci alamul ins, shine duniyar ɗan adam. Har yanzu iya binciken ɗan adam bai wuce sanin ɗan adam shi kansa ba, shi ma bai gama ƙure saninsa ba. Asalin halittar shi kansa ɗan adam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce har yanzu ɗan adam ya ci gaba da bincike. Wa fi anfusikum, ku binciki kawunan ku, afala tubsirun, ku ba kwa gani ne? Har yanzu akwai abin da ba ma gani sai abin da Allah ya nuna mana. Wannan duk yana cikin sirrin Fatiha, sanin bil adama. Sannan kuma sai ilimin da ɗan adam ya sani na ƙarshe shine alamul hayawanat, duniyar dabbobi masu motsi, da dabbobin cikin ruwa, da dabbobin kan tudu, da dabbobin da ke yawo a sama, da dabbobi masu ƙafafu, da dabbobi marasa ƙafafu, da kuma kowace irin dabba wadda ɗan adam ke iya gani da wadda take ɓoye a cikin ƙasa. Dukkan wannan yana cikin abin da ɗan adam zai iya bincikowa ya sani. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne duniyoyi guda biyar. Akwai na ƙarshen shine alamul gaibi, duniyar da take cikin gaibi, tana cikin wa yakhluqu ma la ta'lamu. Allah yana ci gaba da halittar abin da ba ku sani ba kuma ba za ku taɓa sani ba, don ɗan adam ba zai taɓa iya ƙure halittar Allah ba. Allah ya ce ka gama bincikenka ka gani a duniya ko za ka iya ƙure sanin ilimin abin da Allah ya ajiye a bayan ƙasa, sai dai ka bincika iya naka. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya san abin da ke sama, ya san abin da ke ƙasa, wa ma tahta thara, da abin da ke ƙarƙashin ita ƙasar. Don haka wannan sura haƙiƙa sirri ne na dukkan ilimi. Wannan sura, suratul Fatiha, sura ce wadda take ƙunshe da falaloli masu yawa. Waɗannan falaloli ga kaɗan daga cikinsu. Falala ta farko ita ce wannan sura ita ce mafi daraja a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Babu wata sura da tafi wannan sura falala da daraja a Alƙur'ani, in ji Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al'imamu Tirmidhi ya ruwaito da hadisin da shi da kansa ya inganta daga Abu Huraira. Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce da Ubayy ibn Ka'ab, ɗaya daga cikin alarammomin nan guda huɗu da ya ce ku karɓi Alƙur'ani a wurinsu. Ya ce a tuhibbu an u'allimaka suratan lam yanzil fi taurati wala fil injili wala fi zaburi wala fil furqani mithluha? Yace shin ko kana so in sanar da kai wata sura wadda ba a saukar da irinta ba a cikin Attaura ko a cikin Injila ko a cikin Zabura ko ma a cikin Alƙur'anin babu irinta? Qala na'am, ya ce ƙwarai ya Rasulullah, a karantar da ni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa taqra'u fi sala, yaya kake karatu a cikin sallah? Ubay ya ce da shi abin da nake yi ina karanta Fatiha. Sai ya karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ummul Qur'an. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi ma unzilat fit taurati wala fil injili wala fil zaburi wala fil furqani mithluha. Yace na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, ko bai rantse ba gaskiya ne. Yace Allah bai saukar da wata sura da ta kaita ba ko a cikin Attaura ko Injila ko Zabura ko cikin Alƙur'ani.
Wannan hadisi ingantacce ne, Albani ma ya inganta. Abu na biyu da yake nuna falalar wannan sura shine wannan sura rukuni ne daga cikin rukunin sallah mafi girman ibada. Babu wata ibada da take da daraja cikin ibadar da ake yi da gaba kamar sallah. To duk sallar da babu Fatiha, babu ita kanta wannan sallar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Ubada ibn Samit wanda muka karanta da waɗansu hadisan ma daban, riwayar Bukhari da Muslim, ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda bai karanta Fatiha ba baya da sallah, ko Fatiha ko wata aya a cikinta ko wata kalma a cikinta, in dai ka bari to baka da sallah matuƙar da gangan ne. Falala ta gaba ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya sa ita ce surar da tafi kowace wace Alƙur'ani gata na yawan karantawa. Shi yasa Allah ce walaqad atainaka sab'an minal mathani, mun baka wannan sura mai ayoyi bakwai da ake yawan karanta ta. Kaga wani abun mamaki da Alƙur'ani, an karanta maka Fatiha a yau da asuba kaji, an karanta maka da magariba kaji, an karanta maka da isha kaji, an yi ta karanta maka a cikin sallar tarawih kaji. Amma dan Allah liman ya taba tashi zai yi karatu kaji ka gaji? Wannan sura an yi ta yin ta, a tsallaka mana a mana kulhuwa. Yana farawa zai fara kulhuwa ya barta, zaka ji ana subhanallah, sallar ta maka ba daidai ba idan ba Fatiha. Kuma wallahi da zaka bi liman 100, idan ka zo na liman na 101, idan ya iya karanta ta sai ka ji ta maka daɗin da kamar baka taɓa jin ana karanta Fatiha ba. Wannan ita ce sab'an minal masani. To wannan duk kana nan kenan, ballantana Allah ya kai ka ɗaki mai alfarma, ka je ka ji limamin Makka yana karanta Fatiha a inda aka saukar da Fatihan, kai kanka zaka ji kamar yau ne aka saukar da ita. Allah ka ba mu albarkar Fatiha. Ya tabbata a cikin hadisi na Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, Allah ya ƙara yarda a gare shi, a cikin Sahihul Bukhari, cewa wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsare shi, ya ce da shi la'u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwari fil Qur'an qabla an takhruja min al-masjid. Ya ce tabbas zan karantar da kai wata sura a cikin Alƙur'ani. Wannan sura ita ce wadda tafi kowace falala, tafi kowace girma a cikin Alƙur'ani, zan karantar da kai ita kafin ka fita daga masallaci. Thumma akhadha bi yadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zance sai ya riƙe hannuna. Ka san manzon Allah akwai kyan mu'amala. Ana ciki falamma arada an yakhruja min almasjid, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi magana sai ya tashi kamar zai fita, ashe yana gwada shi ne. Qultu lahu, ya ce sai nace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alam taqul la u'allimannaka suratan hiya a'zamu suratin fil Qur'an? Kamar dai ka ce da ni zaka koyar da ni surar da tafi kowace a cikin Alqur'ani, ka tuna ka mun haka? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai karanta masa Fatiha, sai ce hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utituhu. Wannan ita ce as-sab'ul mathani, kuma ita ce wato alqur'anin nan mai girma wanda aka bani shi. Wannan sai ya nuna wannan surar ita ce as-sab'ul mathani. Yana daga cikin falalolin wannan sura shine wannan sura ta yi nuni akan tauhidi, kuma kowace sura yawan darajarta yawan abin da ta karantar. Don haka duk sura da take da karantarwa na tauhidi zaka ga tana cikin surorin da suka fi kowanne. Shi yasa Suratul Ikhlas ta'dilu thuluthal Qur'an, saboda ta koyar da tauhidi. To Suratul Fatiha ita ta fi kowace saboda tana da tauhidin da kuma abin da ba ma tauhidin ba. Shi yasa ta haɗa dukkan nau'ukan tauhidin nan guda huɗu, tauhidin nan guda uku, tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. Falala ta biyar ita ce wannan sura ita ce surar da da ita ne kake ganawa da Ubangiji. Ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, Na raba sallah kashi biyu tsakanina da bawana. Fa idza qala abdi alhamdulillahi rabbil alamin, idan bawana a cikin karatu ya karanta wannan aya ya ce yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya yabe ni, bawana ya gode mu. Idan bawana ya ce arrahmanir rahim, sai in ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Idan bawana ya ce maliki yawmiddin, ni kuma sai in ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. Fa idza qala abdi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idan bawana ya karanta wannan aya, Allah ya ce, sai shi kuma ya ce wannan tsakanin ni da bawana ne. Ya ce idan bawa ya ce ihdina siratal mustaqim har zuwa ƙarshe, ni kuma sai in ce ha'ula ili abdi wa li abdi ma sa'al, wannan kan na bawana ne, kuma duk abin da bawana ya nema na bashi. Wannan shi yake nuna ganawar da kake yi a cikin sallah da Allah, wato kana yi ne a cikin suratul Fatiha. Fa'ida ta gaba, suratul Fatiha sirri ne na addu'a. Suratul Fatiha sirri ne na addu'a. Wannan abun ne iyayenmu suka gano. Kaga duk inda za a yi addu'a sai sun yi tawassuli da suratul Fatiha kafin a fara ko idan an gama. Saboda ita kanta suratul Fatiha, kar ma ka roƙi komi, ka karanta ta ita kaɗai a zuciyarka kana nufin roƙon wani abu, Allah zai baka. Ballantana ka karanta ta ka yi tawassuli da ita ka ce ya Allah, albarkacin suratul Fatiha a ban abu kaza, wannan kaɗai ta ishe ka. Shi yasa ma ai wasu suke kiranta suratul du'a, surar addu'a. Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin nan nasa mai albarka Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda ya rubuta ta ne akan wannan aya, ya ce li suratul Fatihati fadlun azim fi istijabati du'a. Yace suratul Fatiha tana da wata falala ta musamman mai girma wajen karɓar addu'ar bawa, min khilali tadabburi wa tafakkuri fi dilalati wa ma'ani qawlihi ta'ala ihdina siratal mustaqim. Yace ana gano haka ta hanyar idan ka yi nisan tunani ka kuma yi tuntuntuni akan abin da ke kunshe na ma'anoni da ke cikin waɗannan ayoyi ihdina siratal mustaqim, waɗanda suke kunshe da addu'a, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Walladhi yadullu ala anna at-tawajjuha ila Allah bi ikhlas, hakan kuma yana nuna cewa wato fuskantar Allah ta hanyar wato ikhlasi, kaɗaita shi da tsarkake shi wajen fuskanta gare shi da bauta, wa shirkin da kuma da gaskiya daga zuci a harshe kuma, wa tawassuli ilaihi wa su'alihi, da kuma neman tsani zuwa gare shi da kuma roƙonsa ta'ala alhidayata lissiratul mustaqim, ka roƙe shi shiriya zuwa ga tafarki madaidaici. Wa huwa dalilun ala istijabati Allah ta'ala liddu'a, wannan dalili ne cewa Allah yana karɓar addu'a idan aka haɗa da Fatiha. Zaka iya kuma duba ga wannan hadisi da a cikinsa Allah Maɗaukakin sarki ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma su'il. Wannan sirri ne tsakanin ni da bawana, kuma duk abin da bawana ya nema ya samu. Haka suratul Fatiha ce sura ce ta addu'a. Fa'ida ta gaba daga cikin fa'idojin suratul Fatiha shine suratul Fatiha waraka ce, magani ne akan cututtuka. Farko akan cututtukan zuciya, cutar zuciya ta yawan waswasi, cutar zuciya ta shirka, cutar zuciya ta bid'a, cutar zuciya ta son aikata sabo, cutar zuciya ta hasada da ƙyashi da gaba, cutar zuciya ta riya. Cutar zuciya kowace iri ce, idan kana nema Allah ya raba ka da ita kuma ta dame ka, kana so Allah ya raba ka da wannan cuta, dan uwana zauna ka karanta suratul Fatiha, ka maimaita suratul Fatiha, kai ta maimaitawa har cikin zuciyarka bi sirkin wa ikhlas, wallahi sai Allah ya sa ka warke daga wannan cutar.
Ibnul Qayyim haka ya ci gaba da faɗa a cikin wannan littafi nasa Madarijus Salikin, ya ce yana ɗaya daga cikin sirrin Fatiha shine Na'am. Ibnul Qayyim Allah ya masa rahama ya ce yana ɗaya daga cikin sirrin Fatiha dangane da waraka akan cututtukan zuciya shine yadda wannan sura ta kawo waɗansu matsaloli na cututtukan zuciya. Ya ce manyan ginshiƙan cutar da take damun zuciya abubuwa biyu ne, ko abin da jahilci ya jawo, ko abin da son rai ya jawo. Ya ce to Allah ya nuna maka yadda za ka nemi waraka da kariya daga waɗannan cututtuka guda biyu a cikin ihdinas siratal mustaqim. Duk wanda aka bashi as-siratal mustaqim kuma ya zama cikin waɗanda an'ama Allahu alaihim, to wannan bai da ciwo a zuciyarsa. Idan kuma yana da ciwon to zai warke, saboda ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Kaga cutar zuciya kenan. Kuma babu wata cuta da take da illa da muni ga bil'adama kamar cutar zuciya. Allah maɗaukakin sarki ya ce a ranar kiyama duk wanda ya zo da cuta a zuciyarsa wannan ya shiga uku, ya shiga uku. Waɗanda za su samu damar tsira a wurin Allah su ne kaɗai illa man atallaha bi kalbin salim, sai dai wanda ya zo wa Allah da zuciya mai lafiya. Sirri na gaba kuma na ƙarshe cikin wanda za mu iya kawowa a yanzu saboda lokaci shine wato waraka daga cututtuka na gangan jiki. Jama'a ku saurara ku ji da kyau. Kana da ciwo ya dame ka, iyalin kana da ciwo ya dame ta, iyayenka da 'ya'yanka da danginka da masoyanka da abokanka, wani ko wata yana da ciwo ya dame shi. Kana neman waraka kuma ka ɗaga hankalinka ga suratul Fatiha, to wallahi ka bar garaɓasa. Ga magani nan mai sauƙi wanda ba sai ka biya ko kwabo ba. Ga magani mai sauƙi ba sai ka ɗaga majinyacin ka kai shi ko ina ba. Ga magani mai sauƙi wanda ba sai ka gayyato likita ba. Ga magani mai sauƙi da ba sai ma an yi bincike an gano meye ciwon ba, sai ya warke da kansa daga can. Ibnul Qayyim Allah ya masa rahama a cikin littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad yake cewa Fatihatul Kitab wa Ummul Qur'an wa sab'ul mathani wa shifa'ut tam wa dawa'un nafi' wa ruqyatut tamma wa miftahul ghina wal falah wa hafizatul quwwa wa dafi'atul hammi wal gham wal khawfi wal huzn liman Arafa miqdaraha wa a'taha haqqaha wa ahsana tanzilaha ala da'ihi wa Arafa wajha al-istishfa'i wat tadawi biha was sirri alladhi li ajlihi kanat kadhalik. Yace suratul Fatiha magani ne akan dukkan wata cuta, ruqiya ce cikakkiya, mabuɗi ne na arziki ga wanda talauci ya masa katutu, buɗi ne da samun wato mafita da kuma kariya a inda ƙarfinka ya gaza. Ka shiga cikin wani hali ƙarfinka ya gaza, ka rasa yadda za ka yi, an ritsa ka, karanta Fatiha kawai ka dogara ga Allah ka yi ta da gaske a zuciyarka, wallahi sai Fatiha ta cece ka. Ibn Usaimin Allah ya masa rahama yake cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya ce ku ɗaliban ilimi za ku rinka gaya wa awam. Ya ce awam da yawa suna yin Wai kaza ta kwana akan dami bata sani ba. Shine ga Fatiha akan kowa a cikinsu, amma sun je suna ta damuwa, suna ta rikicewa akan rashin sanin ina ne mafita in sun shiga damuwa. Yace ku je ku gaya musu sirrin Fatiha, cewa duk abin da suke so na ibada da rayuwa akwai a cikin Fatiha. In damuwa ta dame ka, zauna ka karanta Fatiha. Yace ku rinka fassara musu ita, za su gano sirrin da ke ciki. Ashe suna kwana ne akan dabi ba sani ba. Ibnul Qayyim ya ba da labari, ya jingina akan wannan sahabin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id Al-Khudri, wanda ya ce wata rana sun yi tafiya shi da abokansa. Da suka yi tafiya sai suka isa wani gari. Wannan garin suka ƙi su ba su masauki, sai aka ce su tafi can bayan gari su zauna. Suna zama sai wani abu mai dafi ya ciji sarkin garin. Sai ana ta neman mai magani. Aka karaɗe dukkan masu magani, suka ba da iya magani, sarki bai warke ba. Duk abin da za a iya yi na dabarbaru, ko allura, ko a sha, ko a shafa, ko a yi hayaƙi, ko a turara, duk wannan abun ya sa sarki bai warke ba. Don haka sai aka ce a tafi waje neman magani, duk inda za a samu sarki ba lafiya. Sai ga wasu suka zo suka same su, suka ce ku baƙi, ba mu sani ba ko cikinku akwai mai magani. Sai wani ya tashi ya ce ƙwarai akwai mai magani. To ku taimaka mana. Ya ce a ba taimako, sai dai a biya mu. Ai mu ma mun nema a taimaka, an ce ba za a taimaka ba, don haka mu ma na sayarwa ne. Aka ce za mu saya ko nawa ne. Wannan bawan Allah ya zo ya kama kafan wannan mutum ya yi tofi, kawai sai ga mutumin nan ya tashi, dafi ya faɗi. Yana tashi sai aka yi ciniki, aka ba su tumaki ko awaki guda 30. Ya kama ya koro. Yana zuwa sai Abu Sa'id suka ce da shi, kai abin mamaki, ya aka kai ya warke? Ya ce wallahi Fatiha kaɗai na karanta, tunda ai su ba sani ba, a asirce kawai na shafa na karanta Fatiha. Ya ce kawai sai ya warke, na karanta ta ne da zuciya ɗaya, sai ga mutumin na ya warke. Shikenan sai ya tashi. Sai suka ce to in dai haka ne, tunda ba mu taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka akan sirrin Fatiha ba, ana haka ko ba a yi gaskiya, kar ya zama mun yi laifi ne, mu je wurin sa tuku. Sai aka tattara tumaki aka kora, aka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce kaji kaji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, kai wa ya gaya maka a cikin sirrinta tan ana tofi da ita kuma a warke? Ku kasa, ni ma a kasa da ni. Shine Ibn al-Qayyim ya ce ka dubi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma yudrika, ta aka gano ashe akwai sirrin da har yanzu wani bai taba ganowa ba. Ibn al-Qayyim ya ce har yanzu ba za a kure sirrin Fatiha ba. Yace kuma an baka dama ka yi bincike duk abin da zaka iya ganowa na sirrin Fatiha, matuƙar bai saba da wani asul daga cikin usul din addini ba, ka fito da shi, muna so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wa ma yudrika ko wa ma adraka, ashe da bai taba koya musu haka ba, sai yanzu da yayi sai yayi ikrari. Dama ɗaya daga cikin hanyar da ake tabbatar da sunna shine taqrir, shine ya ce abin da aka yi kaza daidai ne. Shine Ibnul Qayyim ya ce wa min sa'adati tawfiq, yana ɗaya daga cikin rabo da dacewa. Yace wa man sa'adahu tawfiqu wa u'ina bi nuril basirati hatta waqafa ala asrari hadhihi sura. Yace duk wanda ya samu dacewa ta rabautar da shi, ya samu hasken basira har Allah ya sa ya gano sirrin wannan sura ta Fatiha, ya yi ta maganganu da yawa. A ƙarshe ya ce aghnatu an kathirin min al-adwiyati war ruqa, wannan sura za ta wadatar da shi daga da yawa daga cikin magunguna da ake sha ko a shafa ko a yi allura ko a ɗaura ko a shaƙa ko a ɗaura a rufe. Ya ce surar Fatiha sai ta ishe shi. Ya ce wastaftaha biha min alkhairi abwabahu, da wannan sura zai buɗe ƙofofin alheri da yawa. Wa dafa biha min sharri asbabahu, kuma.
Kuma da wannan sura zai toshe ƙofofin sharri da yawa. Ibnul Qayyim bayan ya faɗi wannan, kun san abin da ya ce a cikin Madarijus Salikin? Sai ce ni wannan abin da kuke ji nake faɗa mujarrabu ne, ni na gwada. Ya ce bari in ba ku sirrin. Ka duba cikin Madarijus Salikin mujalladi na 1 shafi na 58. Ya ce kana ya aridu li alamun muz'ija. Ya ce na kasance ina da wani ciwo da yake damina kwatsam, kawai sai ciwon ya fara, sai zo mun kamar masokiya. Ai kun san masokiya ko? Ya ce in ya fara takadu taqta'ul harakatu minni, idan na fara wannan ciwo sai dai in tsaya kyam, ko motsi bana iyawa saboda tsananin ciwon. Wa dhalika fi athna'i tawafi wa ghairihi. Yace ko tawafi nake yi, gashi ina ibadar Allah ne, yace kawai sai wannan abun ya zo sai dai in tsaya kyam, ba a san me ya same ni ba. Fa ubadiru ila qira'atil Fatiha. Yace da na gano ina farawa, kafin ka fara magana a nemo mun magani kaza in sha, ayi wane ne a zuwa gwada a ga jinin sa ya hau, ai ga first aid a gaban ka. Yace kawai sai in gaggawa sai in karanta Fatiha, wa amsahu biha ala mahallil alam, sai kawai in karanta Fatiha a tafina sai in shafa wurin da yake ciwon nan. Yace faka annahu hasatun tasqut. Yace wallahi kai ka ce tsakuwa ne ina taba sai ka ji kyam ta faɗi, kawai sai in miƙe kamar ba ni bane. Yace jarrabtu zalika miraran adida. Yace ni na gwada wannan sau adadi da yawa. Wa kuntu akhudhu qadahan min ma'i zamzam, sannan sau da yawa nakan ɗauki kofi in zuba ruwan zamzam a ciki, fa aqra'u alaihi al-fatiha miraran, sai in karanta suratul fatiha in ta maimaitawa, fa ashrabuhu, sai in sha, fa ajidu bihi minan naf'i wal quwwati ma lam a'had mithlahu fi dawa. Yace sai in ji wani irin ƙarfi da wani irin amfani da wani irin kuzari a jikina, irin abin da ban taɓa jinsa ba akan maganin da ake sha a warki. Kan kuma tafi Ibnul Qayyim babban likita ne cikin manya-manyan likitocin zamaninsa, wanda ya yi rubuce-rubuce ma akan likitanci, amma yake cewa na gano cewa a cikin Fatiha akwai abin da baka bukatar ka sha magani, baka bukatar wani ya soke ka, baka bukatar a ɗauki jininka, ballantana sai an gwada. Ubangijin da ya kawo jinin ka roƙe shi da suratul Fatiha sai ya ɗauke ciwon ba tare da an ɗebo jinin an gwada me a ciki ba. Wannan yana ɗaya daga cikin sirrin Fatiha. Allah Ubangiji ka albarkace mu da suratul Fatiha. To tunda lokaci na tafiya ya kamata mu ɗan shiga cikin suratul Fatiha sai mu ji menene Allah ya ce dangane da tafsirinta. Allah maɗaukakin sarki ya fara wannan sura da alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu mubtada ne, lillahi rabbil alamin shine khabar. Allah maɗaukakin sarki ya ce godiya ta tabbata a gare shi, shi Allah wanda yake shine ubangijin halittu. Alhamdu abinda ake nufi da shi shine as-sana'u 'alal mahmudi bi mahabbatin wa ta'zim, bi mahabbatin wa ta'zim, wato yabo na duk wanda aka yaba amma tare da ana ƙaunarsa kuma ana girmama shi. Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yace idan ka yabi wani tare da sonsa ka masa hamdu, idan ka so wani ba tare da ka bayyana yabonsa ba baka masa hamdu ba. Idan ka yabe shi amma ba don kana ƙaunarsa ba, shi ma baka masa hamdu ba. Sai ka yabe shi kuma ka bayyana yabon kuma kana ƙaunarsa kuma kana girmama shi. Shine as-sana'u 'alal mahmudi ma'al mahabbati wat ta'zim, wato yabon wanda ake yabo tare da ƙauna tare da kuma girmamawa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya cancanci a yabe shi tare da ƙauna da girmamawa. Idan aka yabi wani ba tare da ƙauna ba ya zama madah ba hamd ba, sai ya zama a ɗauki mimun ɗin nan na tsakiya sai a maida ita ita ce ta farko, sai ya zama madah, sai a ɗauki ha'un ɗin na farko sai ya zama ƙarshe. Shine yabo zalla, shine kayi abun kirki a maka kirari. Duk abin da ka je ana yi wa wani na kirari wanda maroƙa suke yi, wannan madah ne ba hamd ba. Amma hamd Shine wanda za ka yi ma'al mahabbati wa ta'zim, ta yadda duk abin da kake faɗa a kansa na yabon da gaske kake yi har cikin zuciyarka, kuma kana ƙaunarsa, kana girmama shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhamd. Wannan alhamd ɗin kuma sai Allah ya sa masa al'alif wal lam listighraqi jinsil hamdi kullihi, don ya nuna kowane irin yabo ya cancanta ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya cancanta da yabo, yabo irin na zahiri da yabo irin na baɗini, yabo akan zatinsa, yabo akan aikinsa, yabo akan abin da ka sani da yabo akan abin da baka sani ba, yabo akan aikinsa na farko, yabo akan aikinsa na ƙarshe. Yabon Allah Maɗaukakin sarki a koyaushe, a ko'ina, akan kowane hali. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaga wannan yabo akan aikinsa kenan. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaga wannan akan aikinsa na halitta. Alhamdulillah fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Wannan yabonsa akan girmansa wajen halitta na abun mamaki. To Allah shine ya cancanci irin wannan yabon, shi yasa aka ce masa alhamdulillah. Wannan lillahi din jaru ne da majrur, wanda yake nuna istihqaqin Allah kadai ga wancan alhamdun. Shi yasa ya fara gabatar da alhamdun kafin ya ce lillah. Inda zaka ce lillahi alhamdu shi ma yayi, falillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Amma nan sai ce alhamdulillah, sai zama yafi gamewa sama da lillahi alhamd. Godiya gaba ɗayanta kowace iri ce, daga kowa take, ta tabbata ga Allah. Rabbil alamin, ubangijin halittu. Rabbi shine Ubangiji, ar-rabbu kuma shine al-khaliqu, al-mudabbiru, al-mutasarrifu fi khalqihi bima yasha'u kaifa yasha. Shine ar-rabbu, shine ubangijin da shi yayi halitta, kuma shi yake gudanar da halittar, kuma shi yake sarrafa ta wajen bata abin da take so, kuma ya jarrabe ta da abin da bata so, kuma ya juya al'amarinta yadda yake so a lokacin da yake so, kuma ta yadda ya so. Wannan shine ma'anan ar-rabbu. Kalmar ar-rabbu da kalmar alhamdu ana iya samun su a jingina su ga wani ba Allah ba, amma aka ce alhamdu to wannan na Allah ne shi kadai. In aka ce ar-rabbu wannan Allah ne shi kadai, amma ana iya ce wa wani ma rabbu. Hamdu idan aka yi shi wa wani yana iya zama hamdu, a ce an gode kuma an yaba akan abin da wani ya yi, amma kamar yadda na ce muku sai ya zama wanda kake girmamawa ne kuma wanda ka kamba ma ka faɗa. Ina fata an fahimta. To haka kuma rabbu shi ma ana iya itlaƙinsa ko ga Ubangiji ko kuma ga wani mai girma. Shi yasa idan mutum sarki ne ana iya ce masa rabbu, ko mutum masta ne ana iya ce masa rabbu. Shi yasa zaka ji wato a yaren larabci Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cikin suratu Yusuf, amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, ɗayan ku zai shayar da ubangidansa. Kaga ba Ubangiji ba kenan, don haka ubangida ma ana iya ce masa rabbu. Wa qala lil ladina ja minhuma waddakara ba'da a'a wa qala lil ladina ja minhuma udhkurni inda rabbika fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. Duk wannan ana magana akan ubangida ne, amma shi ma aka ce masa rabbu. To shi yasa ba laifi ba ne idan wani wanda ba Allah ba aka ce masa rabbu, idan ta wannan ma'anar ne. Dalilin da yasa kenan turawa zaka ja al'adar su suna kiran manya-manyan su, musamman manya-manyan alƙalai, ana ce musu my lord. Duk da cewa ana fassara alhamdulillahi rabbil alamin a ce lord of the worlds, amma shi ma ana iya ce masa lord. Ba laifi ba ne, don ba ana nufin lord na Ubangiji ba, ana nufin lord na master. Ina fata an fahimta. Don haka ka ji an ce my lord ka ce shirka ne, ba shirka ba ne. Amma idan aka ce arrabbu aka sa alif da lam, to nan sai Allah kadai.
Fa innahu ismun min asma'ihi tabaraka wa ta'ala wala yutlaqu ala ghairihi. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi rabbi al'alamin, ubangijin al'alamin. Al'alamin jam'i ne na al'alam. Al'alam kuma shine kullu ma siwallahi min al-makhluqat, duk abin halitta shine al'alam. Kaga ko komi in ba Allah ba halittarsa aka yi. To dukkan abin da Allah ya halitta in ka haɗa su sune al'alamin. Shi ma alamin ana iya itlaƙinsa akan wani yanki na mutane ko da ba kowa da kowa ba. Qalu awalam nan haka anil alamin. An fahimta ko? Da kuma da Annabi Lutu ya ce wa mutanensa atatuna dhukrana min al'alamin, da yadda mala'iku suka ce wa Nana Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Duk wannan al'alamin din ana nufi wani yanki na mutane kadai. Amma a nan da aka ce al'alamin ba ana nufin mutane kadai ba, ana nufi dukkan halittun Allah. Ubangiji shine Allah madaukakin sarki shine ubangijinsu, saboda shi ya samar da su, shi yake gudanar da halittar su, kuma shi zai karar da halittar idan ya ga dama a lokacin da ya ga dama, sannan ya sake tayar da halittar a lokacin da ya ga dama a ranar da babu wanda ya san ranar sai shi. Shi yasa ya zama shine rabbul alamin. Don haka Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya cancanci yabo da dukkan nau'insa, yabo na farko da yabo na ƙarshe. Walahul hamdu fil ula wal akhirah, yabo a sama da yabo a ƙasa. Walahul hamdu fis samawati wal ard, yabo kuma na bayan an gama komi. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.